So assalamu alaikum guys, barka da safiya, fatan mun tashi lafiya. So kamar da ku sani, insha Allah wannan bidiyo za mu yi akan weekly update week 6 namu. Kamar da muka saba, duk sati muna yin bidiyo akan minings da muke yi, wanda za mu ɗan yi briefing ɗin wanda suke buƙatar a yi updating ɗin ku akan wasu abubuwa da wayanda kuma ba su buƙata. So kamar da ku sani, bidiyon suna yin nauyi kamar yadda na saba faɗa, sai dai ga process da za ku bi wajen yin kallon su cikin hanyar sauƙi, wato yadda za ku kalle su ba tare da sun ɓata muku lokaci ba. Misali, yanzu mu ɗauki wannan. Idan muka buɗe wannan ko kuma muka buɗe bidiyo haka, in yana da nauyi muna iya zuwa nan gurin mu taɓa kamar yadda sha nuna mana. In muka taɓa, sai mu zo mu taɓa abin speed ɗin shi, sai mu ƙara speed ɗin shi zuwa 1.25 ko 1.5. So muna sa shi, insha Allah za ku ji zai sauri, za mu kalle shi cikin ƙaramin lokaci. Idan ya kai awa 1, za mu kalle shi a minti 30. Idan ya kai minti 30, za mu iya kallon shi a minti 15. Ok, so wannan shine dan abin da zan nuna mana kafin mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, insha Allah mafi yawan mining da muke yanzu a Telegram muke, shi sa mafi yawa za ku kalla akan su muke ba da update. Kamar yadda kuka sani, nan gurin a chip chat na wani inda na tara dukkan wani mining da nake da shi, wanda kuma na nuna yadda ake wannan tarawa. Na ce idan kana da mining, misali za ka zo misali cikin nan gurin, ko kuma misali idan ya ɓace a cikin group ɗinka ba ka iya kallon shi, so ai ana iya taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, in bot ya fito haka misali, sai ka taɓa kamar yanzu wannan. Idan ka taɓa shi haka, sai ka ɗan tura mishi wani abu, misali a bot ɗin shi kanshi, sai ka tura mishi wani abu tamkar za ka yi magana da shi, kun gane ai. Sai ka ɗan tura mishi misali kamar wannan abu haka. Idan ka ɗauko bot ɗin, sai ka ɗan tura mishi ko wani alphabet haka. To da ka zo za ka same shi a nan gurin a farko farko. To da ka same shi, in ka tashi sai ka danne kansa haka. Idan ka danne kan shi marking ɗin nan, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa. Kana taɓa archive, za ka kalli zai shigo cikin chat ɗin nan. Idan ma ka danne ba kalli wannan abu ya fito maka ba, for example akwai yan karare guda uku nan, kana taɓawa za ka kalli archive a nan gurin a rubuce. So kana dannawa za ka kalle shi ya zo ya taru a nan. To ko guda 10 ne za ka iya tara su a nan kamar yadda kana tara na wannan. Okay, so mining na farko shine MemeFi. MemeFi dai ba mu da wani update akan shi yanzu, illa kawai mu ci gaba da mining din shi. So sai kuma Daily Combo muna saka a group. Sai wannan mining din kamar yadda kuke gani. So za ku kalli mining ina da su kusan guda kai ban san yawan su ba ma, suna da yawa. Kuma har ga Allah ina ƙoƙarin yi. Wani zai ga kamar cewa wai da referral kawai muka dogara. Wallahi wallahi, bayan referral ma mu jajirtattu ne. Yawwa, shine gaskiyar magana, ba yaban kai ba. So mu jajirtattu ne. Idan ka ɗauki yanzu wannan project, zaka ce ai yawanci wannan balance din ba kowa yake da shi ba sai wanda yake da referring. Idan muka zo nan gurin, zaka iya gane abin da na samu a referring. So gaba ɗaya ga abin da na samu a referring, referral commission shine 48,000. Idan muka dawo balance ɗin, 63,000 ne. To 63,000 minus 48,000, za ka kalli cewa muna da dubu kusan 15. So ka je ka duba mai single account da ba shi da referral, masu 15,000 ɗin mutum nawa ne? Za ka kalli cewa sai wanda ya dage yake da wannan 15,000 ɗin ma. To ka kenan yanzu ko da ba referral, account ɗina dai ba account ne da za ka kalla ka raina shi ba. Okay, so definitely wayannan duka ina yin su. Kuma wannan is very simple, wata awa shida shida zaka zo kawai kana taba shi. In kai claiming, za ka kalli nan gurin zai tsaya. In ka taba shi zai maka claim, ya add maka a balance, sannan sai ka taba shi ya continue. Okay, so bayan shi za mu zo project na gaba, shine Pocket Fi. Pocket Fi shi ma ba mu da wani update akai, illa kawai mu ce muku a ci gaba da mining din shi kamar yadda kuka saba mining din shi. Kawai idan muka zo, abin da ya tara ne za mu yi claiming. Idan muka claiming, after awa 6 zai ci gaba da continue yana tarawa. Za mu sake claiming, ya zo ya zauna a balance din mu. Okay, so bayan shi sai project na gaba da muke cewa Pax X. Pax S shi ma na kawo muku link din shi a cikin group, wanda in ka zo, in ka rasa inda zaka taba, kai taba menu din shi haka, in ya fitar maka da start ɗin nan, sai ka zo gurin play ka taba shi. Shi in ka taba shi, abin da ake so ka mishi guda biyu ne. Kullum ka shigo, so bayan awa ɗaya yake tsayuwa. So idan ka zo ka taba, za ka zo ka taba wani guri, shi ma bayan awa 1 za ka zo ka taba shi. So shi ma is just simple, ba wai tapping ba ne shi ma. So mining ne kuma shi ma da muke sa ran zai iya ba da alkhairi insha Allah. So kamar yadda kuke gani ya buɗe. Idan ya buɗe, za ka zo ka taba park my in my garage nan. So da ka taba shi, zai nuna maka successful. Daga nan sai ka zo nan gurin da aka saka boost ɗin nan, wannan dan abun da aka saka boost ɗin nan, kun gane shi, wannan gurin shi za ka taba shi ma. So idan ka taba shi, shi ma zai nuna maka nan gurin, za ka kalli total energy ka 26K. Sai ka taba, kana taba za ka yi collecting din wanke, zai kuma 27. So kun kalla, yanzu mun da za mu dawo, za ka abu nan. So za ka iya yi ka kalli balance ɗinka bai karu ba. So amma inda za ka dawo an jima, za ka kalli balance ɗinka ya increasing. Okay, so wannan shine kawai abin da za ka dinga yi a cikin shi. And then na manta a kan MemeFi ban ba ku wani update guda ɗaya ba.
Wani sa'in MemeFi idan ka zo ka taɓa haka sai yi ta nauyi, ba zai buɗe maka ba. Wani sa'in sai dai ka haƙura ma. So abin da zan baku a shawara, ku dinga buɗe mishi VPN. Kana buɗe mishi VPN zai buɗe maka kowane lokaci kake so. So ni dai ina fuskanta haka, ban sani ba ko kuna fuskanta. Sai kuma mining na gaba shine Pixaverse, shine Pixaverse kuma shine Pixataps. So wannan mining yana da kyau, yana da kyau sosai da sosai. Masu project din sun shirya don tsakanin da Allah, irin giveaway da abunan da challenge da suke sawa na kuɗi mai yawa, kai kana gani ka san ba project ɗin ƙananun mutane ba ne, ma'ana ba project ɗin abunan talakawa ba ne. Okay, so in ka zo claiming ɗin shi za ka yi. So idan kai claiming ɗin shi, daga ciki akwai gunda za ka zo ka karɓi reward ɗinka na daily reward da kuma combo. Daily reward ɗinka shine nan guri, in ka taɓa za ku kalli na gama karɓar na satin nan har na dawo baya. So idan muka dawo muka zo sai mu taɓa nan gurin, sai mu ɗauke shi. Nan gurin za ka kalli daily combo ɗinka, in ka taɓa shi za ka kalli wannan gwaigwai ɗin, sai ka sa su. And then kuma ga gurin task ɗin shi, kar ku manta ku tabbatar kun yi task ɗin shi. So task ɗin shi daga ciki, bari ku ga yadda ake task ɗin shi. Dan misali yanzu muka taɓa wannan Telegram ɗin, sai mu taɓa start. Idan muka taɓa start zai kai mu, kun kalla idan muka yi joining haka. So idan muka already, okay, unable to join this group because it's too, okay. So group ɗin ya cika, sai ka dawo. So idan ka dawo, so gashi dai ba a joining ba. Idan ka dawo misali, so bari mu sake taɓa wani abu nan ɗin. So idan ka zo nan gurin misali, sai ka taɓa start. So like kaman abu nan me yake magana. So kuma dai wani app ne ni da ya buɗe zan dawo kawai, kun gane ai. So ina dawowa nan gurin, so ga abin da suka ce: 550,000 USDT giveaway with OKX Web3. So what need to do? Complete all step for OKX Web3 Pixaverse campaign on Galaxy. Okay, wancan wannan platform da zai kai ka ne ka je ka yi task ɗin da za a yi kyautar wannan kuɗin. So idan ka yi abin da za ka yi a nan gurin shine za ka sun ce maka attach file. So za ka ɗauki kamar foton screenshot ɗin abin da kai ɗin ne, sai ka sa musu misali, kun gane ai. So bari su ga, za su ga hauka mai su gama ni wannan abin nan sa musu, sai ka danna send file, send file kawai. So kawai task ɗin nake so in ci ni in wuce wajen, kun gane ai. So ba sun yi review sun bani kansu, in ba su bani ma kansu, okay. So abu na gaba shine nan gurin add us, gashi sun ce add us to watch list on CMC. So kamar like kaman token din su kenan suke so a yi adding nashi a watch list din su, a watch list din mutum a CMC. So idan mutum ya zo nan gurin za ka yi maybe later ɗin nan. So suna da token din ne a, so ban sani ba ko suna da token. So on CMC, what you need to do: add to your watch list on CoinMarketCap so you don't miss update on important project news, token listing to do. So ya kamata su start near the project name. To ya kamata su ba mu sunan project din da za a yi adding din, ai za a yi searching din shi. Sunan task ɗin sai ya dan daure mun kai. Ok, so kada ya bata mun lokaci ko ya ja mun lokaci. So za ka zo task na duk wanda wannan kaga Twitter, za ka je kai retweeting ko kai liking, kun gane ai. So za ka zo ka ɗan yi wa'annan, kun ga already wa'annan na yi su. So wannan ma joining ne na wani Telegram group. So idan mutum ya jona shi, wait and try this task again. So ku tabbatar dai kun zo kun yi bakin ƙoƙarin ku wajen collecting din point din su wajen task na, ana samun point mai yawa, mun gane ai. So ana samun point mai yawa sosai da sosai. And then kuma ku yi referring, ga gunda zaka ɗauki referral code ɗinka ka tura ma wasu. Okay, so wannan shine. Idan muka je next mining na gaba, shine mining da muke cewa Simple Coin. So Simple Coin, na sha gargadan ku cewa kar ku yadda wallahi a ce ana mining ba kwa mining din wannan project din. So the project ne standard project, already sun riga sun ginu, sun da daɗewa, suna da utility nasu na exchanges su. So kawai mutum zai shiga ne. We are taking a quick break. Wow, you all amazing. We have so just closed, ka danna close kawai. So I think so idan kuka zo za ku kalli cewa wannan shine account ɗina na Simple Coin. So abinda za ku lura da shi, za ku kalli kusan 6,000 nan gurin ake abin ɗina. And then idan da za mu zo nan gurin, shi ma yana tara mun da yawa kafin ya tsaya. Za ka ga 7,500 ya tara, amma bai tsaya ba. So definitely idan ka shigo Simple Coin, kullum kana kula da spin ɗin nan. A spin ɗin nan ake samun increasing balance na hauka.
Suna ba da shida shida suke bani. Idan ɗaɗɗaya suke baka ko biyu, kar kana wasa da shi, kana spinning ɗin shi. Idan ka taɓa, misali in ka taɓa gurin, za ka kalli adadin spin da kake da shi a nan. Za ka taɓa nan gurin ne, in ya juya za ka in ya tsaya a nan coin 2,000 za a baka. In ya tsaya a nan za a ƙara maka profit per hour kan guda 10. In ya tsaya a nan, tap limit ɗinka za a ƙara maka shi zuwa 300. Misali tap limit ɗina yanzu kun ga 6,000 da wani abu ne. To in ya tsaya mu a daidai na 300 nan, za a ƙara shi ya tafi shida da ɗari uku ku zai dinga tsayawa. Kun ga yanzu tapping ɗina, kun ga kusan 76 ne yake fita. Kun ga koda guda 10,000 ake samu a saman nan, kun ga shaf shaf zan ƙarar da su. Wannan ba ma sai na sa auto clicker ba, a take a gurin za ku kalli na ƙarar da su, saboda tapping ɗin yana fita da yawa da yawa. So ba komai ne bi na increasing ɗin shi ba sai ta hanyar wannan spinning ɗin, saboda spinning ɗin yana iya ƙara maka guda 10. Yanzu inda yake fitar da 76 shida yana iya ƙara mun 10 ya dawo 86. So kun ga kenan gurin yana da matuƙar muhimmanci. Idan an baka, kullum kana shiga kana spinning ɗin shi, ana samun coin masu yawa, ana samun ƙarin tapping, ana samun boosting na gudun farming ɗinka. Ok, so abu na biyu kuma shine yana da task. Shi ma ka zo ka yi task ɗinsu. Idan ka gama su, to fine. Ga gurin boosting, yana da gurin kaman katukan da ake adding na profit per hour. Za ku kalli profit per hour ɗina, coin per hour, duk awa ana ban 986. And then kuma tap limit ɗina a sama, abin da yake tsayawa in ya kai 6,650 ne. So ta hanyar da zan ƙara shi shine yanzu in bubbuɗe wayannan katukan kamar yadda muke na Hamster, haka ake buɗe wayannan. Idan ku duba wannan, za su ɗauki point 1,600, za su ƙara musu full tap a tap limit ɗina, za su ƙara mu guda 300. Misali za su ƙara mun, kun kalli yanzu ya koma guda 6,000 da wani abu. Wato nan gurin kenan nake magana, sorry. So nan gurin kenan nake magana, yanzu 6,900 da wani abu zai na tsayawa. Kun gane ai? So ku zo gun boosting ɗin nan ku dan bubbusta shi, amma ku je ku yi task yanda za ku samu da yawa wanda za ku yi boosting din da shi. So idan ku duba nan gurin, shi ma za a ɗauki guda 950, za a ƙara min tap limit ɗina. Mun gane ai? So idan kuma nan gurin misali, za ku ga nan gurin shi kuma tap size, mun kalli size ina ai 76 yake abu nan. To idan na ba da guda 128,000 na, za a ƙara min tap size ɗina ya koma guda 81 duk tapping ɗaya. Sannan kuma ga ɓangaren referral commission. Idan kana da referral, ka dinga zuwa nan gurin kana claiming. Kun kalli yanzu kusan 48,000 zan yi claiming. So kusan ina claiming din kusan 100,000 da wani abu a duk rana a gurin nan, saboda ina da downline. Ok, sannan a downline din ma ku kalla akwai wanda su sun buɗe ma ko fara ba su ba. Ku kalla da ku duba wannan, ba abin da suka fara yi, duk sun buɗe. Kuma ga daga cikin ma referral din ma bai fi ma rabi ba ne suke. Ku duba wannan, duk ba sa yi. So rashin sanin muhimmancin project din. So irin wannan sai project kuma ya zo dab da zai launch, mun fara update akan shi cewa za a samu kuɗi da shi, sai kalli mutane sun dawo a lokacin wai za su ce za su yi, wanda kuma an riga an makara. Ka duba wani yana 300,000 da wani abu. So ku duba ku gani, ga mai 600,000 da wani abu, ga shi yana downline kusan mutum 29. So ku duba dai ku kalli yadda mutane suke ƙoƙari, amma za ku kalli da yawa wasu sun buɗe ba sa yi, sai abu ya zo gab kuma su ce wai za su dawo suna yi. So gaskiya ba a dabara irin wannan, ba dabara bane kwata-kwata ka buɗe mining ba ka yin shi, sannan kuma ka zo ka lokacin da aka ce zai fashe ka zo ka ce za ka dage a lokacin ka samu. Ba za ka taɓa samu ba. So lokacin da ake yi shine lokacin da aka fara. Yanzu ku duba, imagine 2 million ne da ni. Idan na daina mining ɗin nan, ko iya wannan balance din na je ranar launching, wallahi zan samu kuɗi da shi sosai. Da yanzu ka nemo mai 2 million, ba ƙaramin zagayawa za ka yi ba ka samu mai 2 million. So definitely ku dage sosai, shine ko shawara na. So na biyu ya free TON. Free TON nan ku sani ana karɓan, ka tabbatar account ɗinka is active. Idan na ce account ɗinka is active, ina nufin ku duba yanzu a cikin nan gurin ga abin da nake da shi a balance na free TON, ga na TON. Idan ku duba, sun ce ina da referral mutum 211, amma a referral, active referral mutum 132 ne. Active referral kenan. Ku tabbatar kun je kun yi following na Twitter account ɗinsu da YY ɗin nan musamman. Misali in ka zo ka taɓa nan gurin, in ya buɗe maka menu ɗin nan, ka tabbatar nan gurin ka taɓa nan gurin. Misali nan gurin n free TON ɗin nan, misali ka taɓa duk wayannan, ka je ka yi following ɗinsu. So idan ka yi wayannan abin, shi account ɗinka zai zama active. So ka tabbatar ka yi su, sannan ka tabbatar ka zo ka yi na shi ma nTON ɗin nan. So nTON kawai hanya ne na referral kawai. So can gurin da ka tabbatar ka yi musu wannan following ɗin. So definitely da ka yi, insha Allah za ga account ɗinka ya samu cikin active users. So kamar da kuke gani, ga kuma wannan project ɗin. Kamar da kuke gani, a kullum ana zuwa ana taɓa daily log ɗin nan. Daily log ɗin nan, kun kalli jiya ga account ɗina, balance na 1,127 shekaran jiya kenan. Jiya da na zo na taɓa daily log, aka ƙara mun Guda 15. Kun kalli inda account ɗina. To yanzu da na taɓa, kun kalli yau kuma guda 24 ma a ƙara. Kun ga balance ɗina. So kawai shi abin da zaka na zuwa kana yi wannan daily log ɗin, zaka na zuwa kana taɓawa kullum. Ka tabbatar kana taɓawa. In kana taɓa, za ka kalli point ɗin ka yana ƙaruwa. Wannan project ɗin kuma na gaya muku, Ton ne da kansu suka yi posting akan shi. Ok, so wannan ba suna muku zaƙin baki akan shi ba, ba shi da wani wahala, sannan ba mining ba ne mai tsayi. So wannan kuma muna jiran su. So Aqua Protocol muna jiran su. Wannan daily shi ma mining ne da za ku zo, idan ka zo za ka zo ka taɓa get reward na daily ɗin nan. Idan ka taɓa, wata captcha za ta fito maka. In ta fito maka, za ka solve. In ka solve, za su baka point. Kamar yadda kuke gani, gashi nan captcha ta fito. Misali, bari dan nemo muku inda balance ɗina yake a yanzu na point ɗin nasu. Kun kalli balance ɗina 8,220. So yanzu bari dan solve captcha, za ku kalli yadda balance ɗina zai karu. Kun kalli captcha is just 2670 ne. Za ka sa 2, sai ka bari sai ta fito a nan gurin, sai ka sa 6 ɗin, 6 abin da yake cikin nan shi ake sawa. So sai ka saka 7 and then sai ka zo sai ka ɗauki 0 sai ka sa. So kana sawa daidai, za ka kalli za su baka. So kun kalli na sa daidai, so za su ƙara mun balance ina yanzu. So haka ake yi. Idan misali za mu taɓa menu, za ku kalli balance ina yanzu ya ƙaru. Kun kalli balance ina. So aikin da ake yi kenan shi a cikinsa kullum. So idan baka da shi, shi ma akwai link ɗin shi a cikin group, ku duba. So ga Tiger, Tiger kuma 24 hour muke taɓa shi. Shi ma ba mu da wani update akan shi illa a ci gaba da mining ɗin shi. Shi ma nan da wasu 'yan kwanaki za a fara P2P sa. Za su buɗe P2P, mutum zai iya sayar da shi ma tun kan a launching, kamar yadda ake P2P irin su Atom da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Nan kawai zaka zo ka taɓa, sai baya sai gobe yanzu. Kamar yadda kuke gani, na taɓa nawa yanzu ya fara mining, sai gobe yanzu zan zo sake sa mishi ya tsaya. Kun kalla, 24 hour yake tsayawa. Kun ga ba shi da wahala. So idan muka zo nan gurin, muka taɓa nan gurin, za ku kalli cewa akwai maganan P2P inda za a fara shi nan da kwana 19. Za ka iya sayar da duk abin da ka tara ta P2P. Ok, so idan muka zo ga Catizen, Catizen kuma akwai dan wani update da nake son nuna mana game da game ɗin su. So kamar da kuke gani, mun ya shigo da mu nan, za mu yi claiming din wani abu nan ne, point ɗin, free point ɗin nan. Ok, so nan ma za mu yi claiming na free ɗin nan ne. Za ka danna for ɗin nan, so zai kawo ka nan gurin automatically. So gashi na fita ma, I'm sorry. So in ya kawo ka wannan gurin, fine. In ma bai kawo ka ba dai, so dole ne in ka shigo Catizen ka a Catizen ɗinka a kullum, ya zama na cewa kana shiga wannan gurin dan kana claiming ɗin daily point fish da suke bayarwa na kyautan nan, da kuma wasu fish da za ka yi wasu activities su baka shi. Ok, so idan muka duba, babban abin da za mu fara la'akari da shi, idan har mutum yana da board nashi, to in baka da board, lallai in ka shigo ka dinga taɓa nan gurin end ɗin. So kana fishing ɗin kifin nan, kun gane? So kuna fishing ɗin kifi. Idan ka shigo daily yanzu nan gurin, za ka samu guda biyar. Dole ne wannan ka shigo kawai na login ne. Tukuicin shigowa login ɗinka ne shigowa wannan abu nan. Idan ka yi referring, za ka kalli ɗan alaman ja a ranar, zai baka dama ka claiming ɗin 10. Idan baka yi referring ba, sai ka je nan gurin kai claiming ɗin guda biyar. Za ka visit ɗin wani website ɗin su ne ka dawo, za su baka guda biyar, fish guda biyar zai zo ƙara akan balance ɗinka. Kun gane ai? So ba network mai kyau ne yanzu da ya tafi. So already kun kalli amma ba ne. So sai nan gurin kuma za ka visit na wani channel nasu. Wannan shi ma ana samun guda 10. Kun kalli kenan mun samu fish guda 20. So channel nasu ne na announcement channel ɗinsu. So idan misali mutum ya dawo, za ku kalli sun ba shi guda 10. Yanzu abu ne na zai koma 69. Kun kalla? So idan ka zo nan ƙasa, idan da wani task da za ka je ka yi, sai ka je ka yi wannan. Misali shi ma za ka je ka yi shi. Idan babu wani task kuma, so fine, sai ka samu abin da ka samu fish ɗin, sai ka dawo. To zan nuna mana yadda za ka yi amfani da fish ɗin. Misali idan kana da shi ya kai guda 80, za ka zo nan ka ƙara fishing, ka sake samun wasu fish ɗin da yawa. Idan ya kai guda 84 kenan, za ka taɓa nan gurin ka sake yin fishing da shi. Kun gane ai? So wannan shine. So kun kalli nan gurin ma ana claiming na abu nan. So idan misali ya kai, idan bai kai ba fa, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya nan gurin, ga inda za ka yi wani aiki da shi. Za ku kalli yanzu kuliyoyin suna sauri. Kun kalla? So misali in game kake ma, za su dinga sako maka su da sauri da sauri. Kun gane ai? Bot ɗin nan nawa yana aiki kuwa? Ku duba yanzu yanzu na shiga kuma waina kuma suna ce min waina under maintenance. Wani rainin hankali ne wannan? Wallahi sun tafi maintenance yanzu yanzu. So za mu ɗora. Ok, idan muka zo nan gaba ga Bump.
Wannan project din na kawo muku shi, ga kuma yadda ake shigan shi. Na ga da yawan ku kun yi rijista amma fa ba ku fara mining din shi ba. So ba mining ne mai wahala ba, mining ne just simple mining. Shi yasa na kawo muku shi, kuma project ne da muke ganin yana da background mai kyau. Idan ka shigo nan gurin, zai ce maka daily claim ɗinka ne, sai kai claiming ɗin shi. Mun fahimta? Kun ga na yi claiming na jiya, gobe zan claiming ɗin guda 600,000, jibi bakwai, har zuwa 1 million. So idan kai claiming, sai ka zo sai ka danna nan gurin. So da ka danna nan gurin, zai kawo maka wannan shine fuskar shi. Idan ya kawo maka fuskar shi nan, zaka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, kaga tapping ya karu. Kamar nan gurin za ku kalli tapping ya karu. Misali ina tapping, za ku ga yana karuwa. Kun kalla? So tapping ɗin nan bai zama dole ba fa. Tapping ɗin nan bai zama dole ba. Akwai farming. Idan ka zo nan gurin, gashi nan gurin shine gurin farming ɗin shi. Nan gurin shine gurin da farming ɗin zai dinga tafiya, duk bayan awa 6 zai dinga tsayuwa. Kun gane ai? And then nan kuma shine gurin da in kai tapping zaka tara. Ina fatan mun fahimta. Yau so kamar da kuke gani, idan ka shigo farming ɗinka zai tsaya. Kun ga farming ɗina a 1 million yake tsayawa, yanzu ya kai 1 million, gashi nan ya tsaya. Ok, so yanzu zan danna claim. In na claim 1 million za ta dawo cikin balance ina, sai farming ɗina ya ci gaba. Awa shida shida yake tsayawa farming ɗin. Misali yanzu barin taɓa. Idan taɓa, kun kalli 1 million ɗina ta yi adding a nan. So kun kalla. So yanzu farming ɗina, ina taɓa start farming ɗina, zai fara. Kun kalla? Sai kun kalle shi can. Yanzu kun kalli ya fara. Kun ga inda yake gudu. So amma kar ku manta na yi boosting ɗin shi, yanzu yana 3x ne. So kun ga yanzu tapping ɗin nan, ga gurin tapping kuma. To amma tapping ɗin sai na ga dama zan yi tapping. Za ka yi sa mishi auto clicker, za ka iya da hannunka. Kun gane ai? Za ka yi sa mishi auto clicker. Ni na gaya muku za ku yi sa mishi auto clicker, ba wani matsala insha Allah. And then nan kuma zai ci gaba da farming abin shi. So kaga ba sai ka bai zama maka lalle sai ka yi tapping ba. In ba ka da time ne tapping, ka bar shi. Farming ɗinka zai yi awa 6 zai tsaya, ka zo ka yi claiming ɗin shi. Ok, sannan kuma ga kuma gurin boosting. To gurin boosting ɗin kamar da kuke gani yanzu yana 3x ne nawa. So 3x ɗin nan kuma sati zai yi kafin ya tsaya. Idan ya tsaya zan sake abin ɗin shi. So idan misali muna so mu yi abin nan, misali nan gurin ga gurin ɗaukan referral code, ga kuma task. Gun task misali yanzu in muka taɓa, za ku kalli na yi task ɗin shi. So wayannan task ɗin za ku kalli na yi su, kuma na yi claiming ɗin point ɗin su. Za ku je kuma duka ku yi su, sannan ku claiming. Sannan ga daily abin ɗinsa wanda already shine da muka shigo muka yi. So idan muka taɓa nan za mu fita. Ga kuma game. So yana da gurin buga game. So amma I think game ɗin bai fara aiki ba tun da ga nan sun rubuta coming soon. So game ɗin bai fara aiki ba. So idan muka dawo nan kuma ga voucher. So nan gurin sun nuna muku cewa nan gaba idan ka tara wani adadi za ka iya mai da shi voucher ka sayar da shi ma tun kafin a yi launching. Ok, kamar yadda Notcoin suka yi. So yana da tsari mai kyau gaskiya project. Idan muka dawo nan gurin farming, za ku kalli ga gurin da aka saka boosting kuma. Kamar yadda na ga muku, boosting nawa yana na a 3x ne. So idan muka taɓa gurin buy boost nan, za ku kalli nan gurin idan ka sa miliyan 4 shine za su boosta maka shi zuwa 2x per day. So per 2 days 2x per day. Misali duk abin da ka samu za a ninka shi sau biyu a duk rana, kana samun double din shi. Nan kuma idan ka zo za su karɓi miliyan nawa ne ko miliyan huɗu takwas ne ko nawa za su ɗauka, za su ninka maka shi 3x per 3 week, 3x per week. Ok, duk abin da ka samu za a ninka shi a sati. So nan kuma kun kalla, nan kuma sai ka sa miliyan 200 na point ɗin kafin a ninka maka shi 5x per month. So yanzu aka jira nake balance ina reaching 200 million. Kun kalla? So kuma kar ku zaton wannan fa ni na tara duk a task ɗin nan na sassame shi, sai dai kuma yawanci referral sun shigo ana bani. So amma gaskiya ni tun kafin ma ne referral na kalla balance ina ya kai miliyan 200. So a shawaran da zan baku, idan har kuka gama task ko kai balance ɗinku ya kai miliyan 200, in kuka zo gurin buy boost ɗin ku gwada wannan na 200 million ɗin. In dai balance ɗinku ya kai ko ku siye shi. Kun ga yanzu na taɓa, za ku ga sun ce me "You don't have enough money to purchase this boost." Okay, so amma ina target kuɗi na ai point ɗina na kama miliyan 200, Allah da zan sai wancan boost ɗin, babban boost ɗin. Okay, so boosting ɗin shi zai ƙara maka gudu. Yanzu kun ga ba 1 million ne duk awa 6 yake tsayawa nake samun 1 million ba? To zai mun boosting ɗin na koma samun miliyan 5 duk awa 6. Kun kalla? So kuma tsayawa zai dinga ina zuwa ina claiming, tapping sai na ga dama. So yana da kyau ku fara mining ɗin nan, sannan ku bi nan gurin ku ɗauki referral link ɗin ku kai wa ƴan uwanku. So mining ne mai kyau kamar yadda na gaya muku. So yana da sauƙi kuma mutum sai ya ga dama ya tapping. Okay, so idan muka zo, na saka link ɗin shi yana cikin link ɗin jeren gen link ɗin da nake sa mana a group. So idan mutum ya shiga cikin group zai same su cikin abin namu channel. Okay, so idan muka zo nan gurin rocket ne. Rocket an ce ana sayar da shi amma sai ya kai guda 500,000. So za ku kalli rocket mun fara shi tun tare muka fara su da Notcoin da Avacoin.
Amma da kalli Rocket, har yanzu bani da wani amount, saboda gaskiya mun watsar da shi daga baya saboda wahalar shi. A nan yanzu sun ce kuma in ya kai guda 500 zaka iya sai, zaka iya mayar da shi voucher ka sayar da shi dala 100 da nawa ne. So haka dai suka ce, amma gaskiya har yanzu ban cika mayar da hankali akan shi ba. So na gaba ga Hamster. So Hamster zan yi bidiyo akan shi musamman. Eh, akwai bidiyon da zan yi akan Hamster. Akwai su muhimman abubuwan da nake son ba da shawara akan su, don haka baran sa shi a cikin update din mu ne ba. Sai kuma Batus. Batus, kamar yadda kuka sani, shi ma bamu da update akan shi. Update da na muku dai, na shawarce ku cewa idan mutum yana da TON, ko da na rabin dala ne ya saka a cikin wannan apps, wannan wallet din ta Batus, domin sun ce za su yi airdrop. Airdrop din kuma sai wanda yake da rike da kuɗi a cikin wallet ɗinsa na Batus, ko da dala 1 ne ko rabin dala, za su iya bashi wannan airdrop din. Kun gane ai. So mining din shi ma zuwa za ka kai claiming zuwa wasu awanni in ya tsaya. Amma da farko in ka zo awa biyu ne sai ka yi boosting din shi zuwa upgrade din nan, ya dawo maka zuwa 2 hour ko 3 hour. Nawa dai yanzu gashi 24 hour yake tsayuwa. Okay, so wannan shine, Allah ya samu dace. So mining na gaba, Yes Coin. Yes Coin, W coin. W coin na sha baku shawara, idan kuka tara shi kuna staking din shi, kuna staking din shi, dan staking nake yi, bari ku kalla. And then kuma mutum ya tabbatar ya sayi bot ɗinsa. Kun gane ai. Mutum ya tabbatar ya sayi bot ɗin shi ta yadda duk sanda ya shigo zai kalli abin da bot ya tara mishi. Kun gane ai. Kun kalli yanzu bot ya tara mu guda 140,000. So zan yi claiming ɗinsu, za su shiga balance ɗina. Wani zai ga balance ɗina ɗan kaɗan. So na gaya muku boosting ɗin zuwa nake staking ɗin shi. So akwai task a nan gurin, kuna kula za ku kalli wani sa'in ya nuna muku 3 ko 4 a nan gurin da ɗan jan rubutu. To alama akwai task, available task kenan. Kun ga yanzu ba available task. Task ɗin shine kana shigowa, misali in ya ɗan buɗe maka zai baka point, so sai ka fita. Sai kuma nan gurin inda zaka samu ruwa in kana da downline ka dinga shigowa gurin. So in ka shigo gurin zaka kalli abin da referral ɗin suka tara ma. Kun ga referral ɗin sun tara mu, na samu downline ɗin 107,000. Da kai haka shikenan ka claiming ɗin sa shi, ba sai ka shiga nan ɗin ba, kawai zaka dawo ka danna nan gurin, shikenan ka claiming ɗin shi. So abu na gaba kuma ga gurin boosting ɗin shi, wanda na ce mana a duba a tabbatar an yi boosting ɗin wayannan abubuwan. Kun kalli dinni na kai su ƙarshe. So definitely suna da muhimmanci sosai. And then ga dalili batir ɗin shi, gurin da zaka yi adding na batir in ya ƙare. Misali yanzu ga batir ɗina 5,500. Idan na yi tapping, misali na yi tapping, na yi tapping, na yi tapping, na yi tapping, na ƙarar da shi, so ina iya komawa can gurin da aka saka boosting ɗin nan, na taɓa abin ɗin batir ɗina na ƙara shi. Misali idan na zo nan gurin ina sake cika batir ɗina har sau uku. Ga kuma na lucky ɗina shi ma, duka zaka zo ka yi su. So ga gurin staking. Gurin staking nashi ba wani wahala ne da shi ba. Idan kuka duba da na yi staking ɗin coins ina nan, na yi staking ɗin miliyan 10 na kwana 20, za a ban 20%, shine za a ban miliyan 12 da guda 43,000. Nan kuma na yi staking ɗin miliyan 11. So idan ya kwana 14 nan za a bani miliyan 13. Nan kuma na yi staking ɗin miliyan 10. Kun kalli duka za ka yi staking, za ka yi percentage ɗin 20% suke bayarwa a kwana 14. Yanzu kuka duba wannan kama gaba ɗaya sauransa kwana 1 da awa 15 staking ɗin ya ƙare. Wannan sauransa kwana 8 da awa da minti 35. Wannan sauransa kwana 12. So yanzu wannan yana ƙarewa da abin da ke balance yana sake staking ɗin shi kuma duk haka nake yi. So gaskiya a shawarce ku dinga staking ɗin W coin naku, saboda ko da baka nan shi yana maka mining ne, tamkar yana maka mining ne wannan gurin staking ɗin. Okay, Yes Coin na yi muku bayani. Yes Coin nan duka biyun nan kar a yi wasa da su wallahi. Yes Coin ɗin nan su ma suna ƙoƙari sosai. Akwai wani partnership da naga suna ta yi da Binance, maganar su da suke da sauransu. Pop Launch ma ina mining din shi, sai dai Pop Launch gaskiya ban cika shiga ina duba update din shi ba yanzu, bani da wani update akan shi gaskiya. So sai kuma Not AI. Not AI shi ma na ga muku mining ne da yake da matukar muhimmanci, farming ne da a da a kwamfuta ake yin su. So ire-iren wayannan project din definitely da sai kana da kwamfuta za ka yi su. So amma yanzu za ku kalli gashi sun zo a waya, so kuma mutum zai iya samun su ta hanya mai sauki. So kamar yadda na faɗa, kun kalli yanzu during your status you earn 36,000. So kun ga yanzu kamar bot ne tara mun ko me zan yi claiming. So kamar yana da kyau ka je ka yi boosting din shi yanda naka zai yi wannan claiming din. Ga gurin friend da za a gaito mutane, ga gurin task, and then kuma ga lab. Kun gane ai. So idan muka taɓa lab ɗin nan, ana ake boosting ɗin wannan abin da ya bani ɗin na yanzu. Misali gashi nan a Warrior ɗin nan. Warrior ɗin nan za ku kalli ga nan Firearms Training. So idan ka taɓa nan gurin za ka yi boosting ne, za su ɗauki, yanzu yana level 1, za su ɗauki 11,200 da wani abu, za su ƙara maka plus 3.6 na wannan abu na ɗin kamar na bot ɗinka. So idan ka taɓa za su ɗauki 11,000 nan, za su boosta maka shi. And then idan ka zo nan gurin shi ma Gashi nan za ka kalle shi a level 1, za su ɗauki 18,000, za su ƙara maka guda 12. So amma ka gani da yake ya je manya babu riba sosai. To za ka ɗan yi bubbusta shi. Yau yanzu idan ku duba wannan, 6,000 kawai za su ɗauka, za su ƙara mun guda shida. So idan ku duba wannan, duk haka za ku bi ku ɗan bubbusta. Yanda kuka ga da na shigo an bani kusan guda 36,000 nan, duk nan na zo ne boosting ɗin shi. Sai ka zo nan gurin injiniya ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, shi ma sai ka zo sai ka yi boosting. Nan za su ɗauki guda 4,000 da kun ganin nan ya fi riba ko? So kamar can na kai su manyan level ne, ba su da riba sosai. Nan guda 4,000 za a ɗauka a kai ni level 2, sannan a ɗin ƙara mun guda 24. Idan ku duba nan gurin, guda 10,000 za a ɗauka, za a ban guda 39,000. To kuma kenan gurin injiniyan nan ya fi riba, ko da ke can ɗin ma daga farko farko yana da riba, daga baya ne ya zo ya zama bashi da riba. Kun ga yadda nake ta boosting ko? To yanzu maybe nan gaba idan na fita zuwa wasu awanni, in na zo na shiga, ka kalli ana bani guda 50,000 ko a yanzu. Kun kalli kamar nan gurin kamar ya fi riba. So dole ku zo ku yi upgrade ɗin nan, ku yi upgrade ɗin nan, ku tabbatar kun yi upgrade naku sosai ya yi sama, ta inda in kuka shigo ba sai lalle kun buga game ɗin nan ba, za ku ga mutane. Ku duba fa yadda wayannan suke da riba sosai. So gaskiya ku zo ku yi boosting ɗinsu. Wannan head hunter ɗin yana da riba sosai, katukan ciki. So amma su ma depend on level ne, in ka kai su wani level za ga su ma suna rage riba. Kun kalla? So definitely ku zo ku bubbusta shi. Za ku kalli duk sanda kuka shigo kuka fita kuka shigo, za ku kalli wani adadi da za ku na claiming. Kun kalla a yanzu yanzu nan shigowa na claiming 39,000. Yanzu haka za ku kalli dead pool ɗina zai tafi kusan dubu nawa. So zai tafi kusan, misali, ga mining abu na 12 point abu nan k. So ga health ɗina 780 something, ga damage ɗina. Duka wa'annan kana iya zuwa ka babbasta su duka, su ne wa'annan guda uku. So kuma hanyar da ake basta su su ne kawai ka dinga taɓa nan gurin kana sayan abu ana ɗaukan point ɗinka ana maka upgrading ɗinsu. So wannan shine. And dai hanya na biyu kuma ana playing ɗin game, yadda zaka na samun point. Nan gurin zaka taɓa tsakiyar nan, in ka taɓa za ka game ɗin na bindiga ne, zaka na harbi. Idan ka ɗan yi ƙoƙari za ka kalli adadin point ɗin da ka samu. So za mu je next project. So idan muka zo next project shine Time Farm. Time Farm sun kawo update su ma, wanda na so in yi video sukutum akan sa shi kaɗai. So amma tun da dai gashi mun zo kan shi a weekly update, so mine update ɗin ba shi da wani abu nan. So yanzu shi ma duk shiga akwai daily reward da suke bayarwa. Kun kalli rana na farko za su baka 10,000, rana na biyu. So yanzu yau kenan ina rana na huɗu daga fara bayar da wayannan weekly reward ɗin. Wato a kullum in dai ka shigo baka yi tsallaken rana ɗaya ba, za ka samu wayannan point ɗin straight. So yanzu kaga zan claim ɗin guda 40,000 ɗin nan. So bayan su kuma ga mining ɗina ya tsaya guda 72,000. Wani zai kalli nashi, kun ga da 28,000 suke ba mu a nan. So yanzu sun raba shi biyu saboda an yi halving, sun yi halving last week. So sun dawo 14,000 za ga suna baka. To ga yanda zaka boosta naka yi kamar na wannan. Kaga yanzu guda 72,000 zan claim. So kai ma zan nuna maka yadda zaka boosta naka daga 14,000 ɗin nan ya koma 72,000 nan ko sama da haka. To idan ka zo nan gurin, ka tabbatar ka shiga task, ka ɗan yi task, ka ɗan yi irin wayannan task ɗin, ka booster abun nan ɗinka, ka booster balance ɗinka sosai. So kun ga yanzu wannan sabon task ne sun sa ni ma ban yi su ba. So zan je in yi subscribing na wata channel ne. Kun kalli ina yi subscribing, zan dawo sai in yi subscribing ɗin wannan ɗin ma. So dubu ɗari ɗari gashi nan za su baka point dubu ɗari ɗari. So ga idan ka tabbatar duk task ɗinka ka yi su ka gama, balance ɗinka ya ɗan yi nauyi, saboda in ka je gurin boosting ka yi boosting ɗinka a sauwaƙe. Ok, so kun kalli duka wa'innan na yi joining ɗinsu. So yanzu zan ba su su gama searching ɗinsu kafin na zo. Idan muka zo completed, za ku kalli task ɗin da na yi, duka wa'innan task ɗin na yi su. Ok, so idan kai nan gurin kuma shine gurin da za ga friend ɗinka, a nan za ka na claiming na reward ɗin friend ɗinka, abin da suka tara ma. So kun ga kenan sun ce 20% za ka na earning na duk abin da reward da friend ɗinka suka tara. Ok, so idan muka duba za ku kalli ina da miliyan 3 da wani abu na abin da friend ɗina suka tara. So duk da haka ma fa da kuke kallo yawan friend ɗin da nake da sunan, wallahi ba duka ba ne suke mining ɗin nan. Da yawa ka duba balance ɗinsu, ko miliyan 1, wani 36,000 ne ma da shi. So mutane ba sa mai da hankali. Kalli wanda ya buɗe ko sau ɗaya ma bai shiga ya claiming ba, kuma suna ya shiga ya buɗe. So mutane sai suka kalli wai in ka samu kuɗi a wannan harkan sai suka kamar a banza ka samu, ba san cewa jajircewa kake ba da lokacin ka kake yin abun ba. Amma mutane sai ga sun ce wai su ba samu da yawa ba, kuma alhalin abun ka kawo musu tare, kun buɗe tare. So definitely shi yasa ni sometimes na samu abu, wai ka zo ka ce wai kai baka samu ba, ni ina kallon ka ne kawai wallahi. Saboda definitely duk wanda ka kalli ya samu abu a space ne sai ya jajirce. Iya kyau project ɗin yana da kyau, mun faɗa muku komai akan shi, amma za ka kalli da yawa ba sa yi. So bayan nan gurin, ga nan gurin abu ne activity, kamar leaderboard ɗinsu ne wanda suka fi kowa yawan point, yawan referral. Ka kalli wannan shine. So ga wannan shine. So in ka duba za ka kalli fa duk waɗannan 'yan ƙasar waje ne suke farming. So ta inda za ku kalli ta wannan ɓangaren kaɗai ina gane project ɗin da ya zama global project.
So global project, ma'ana project ɗin da ya zama da cewa duk sassa na duniya ana yin sa. Amma sai kalli wani project an kawo maka na mining, kana shiga top leaders ɗin shi, sai kalli duk 'yan Najeriya ne a gurin. So kana gani wannan, kasan definitely zai wahala project ɗin ma in ba daga Najeriya yake ba. So mafi yawa gaskiya ni na fi yarda da in na zo top leader na project, na kalli manya-manyan top leader din, ba bai zama cewa mutanen mu na Najeriya irin su Cizo, su Biyora, su waye ba. So definitely in na kalli different name irin na different country, za kalli sunayen yan China, a yan Iran, kaga wannan mutumin Iran ne, ga sunan Larabawa da sauransu. So kana kallon irin wannan, kasan global mining ne, mining ne duniya ne take yin shi, ba wani guri ba. Yanzu kaga anan duka babu wani alamar sunan wani dan Najeriya a nan gurin. Mun kalla daga sunan Turawa, ga Muhammad, so sai sunan Turawa, sai sanan yan China da abunan da sauransu. So wannan kana gani ka san duk wani referral din dan Najeriya har yanzu bai zo nan wannan gurin ba. So definitely gaskiya ba wai na ce wannan kuma weekly ne ma. So wanda suka referral mai yawa a wannan satin ne, ga na global gaba daya a duniya, wanda suka fi kowa referral ga suna. So idan ku duba wannan, yayi referral din mutum 236,000. So ku duba dai ku kalla. So wannan mining din kun san ba mining bane na wasa. Ka duba top leaders din su, duk ba dan Najeriya a ciki yau. So ga Cizo ya zo na 17, shine ya gaita mutum 17,360. So kun ga anan ma inda Cizo suka zo. Amma ka zo ka kalli mining wasu Cizo, su Biyo su a su ne face. So kana gani wannan gaskiya ka san gaskiya manya-manyan community na mining na duniya ba su shige shi ba. Amma kana kallon wannan, kasan manya-manyan community na mining na duniya sun shigo suna yi. So definitely kar ku bari a barku a baya a wannan project din, ina ƙara faɗa. Allah ya samu dace. Nan gurin ka zo kana claiming na friend naka in sun tara. Okay, nan wallet ne, sun ce coming soon. So nan gurin na friend naka, kana zuwa kana claiming abin da yan ne abokananka suka yi, za kana claiming din shi. Sai kuma nan gurin task, sai kuma nan gurin. So nan gurin za ku kalli gurin da yake tarawa ne. So kuma nan gurin upgrade wanda suka kawo shi kwanan nan, idan ka zo ka taba, za ku kalli wasu agogo ne. Idan ka taba nan gurin, zai ɗauki guda nawa ne, zai dinga ƙara maka abu, zai ninka maka abin da kake samu. So misali idan 14,000 nan ake baka, in ka taba nan zai mayar maka shi 28,000 ɗinka. And then nan gurin kuma Fundolic Clock ɗina, idan ka taba shi za su ɗauki 1 million a balance ɗinka, za su maka 2x ɗin shi. Kaga kenan daga 28,000 zai koma dubu nawa kenan? 30, 60 da wani abu. And then nan kuma za su ɗauki miliyan 1.5, shi ma za su ƙara ninka maka zuwa 3x. And then nan kuma za su ɗauki miliyan 2.5, za su ninka maka shi zuwa 5x. So kun ga kenan yanzu asalin mining ɗina an ninka min shi sau biyar, shine 70,000 da wani abu. So ga clock na ƙarshe, shine Techno Clock ɗina, shi kuma za a ninka maka sau 8x ne, amma za a ɗauki miliyan 4 a balance ɗinka. So wannan shine. So idan yanzu sun buɗe shi, in na booster shi, za a ninka min, za a ɗauki miliyan 4. So wannan shine, kowa ya shigo gurin upgrade ɗin nan ya ɗan tattaɓa daidai ƙarfin balance ɗin shi, ya boosting ɗin shi. So za ka ga mining ɗinka zai gudu insha Allah. Kan ina gargaɗan ku, mining ɗin yana da kyau, ku dage da yin time farm gaskiya. Kun kalli yadda manya-manyan community na duniya, masu mining community na duniya suna yin shi. So definitely ku dage da yin shi. So whole wallet shi ma bani da update akan shi, kawai mining ɗin shi nake. Illa kawai shi ma in ce muku kawai ku ci gaba da mining ɗin shi idan har kuna yin shi. Idan ba ku yin shi kuma, so ya rage naku. Shi ma muka shigo nan, za ku kalli gurin mining ɗin shi, gashi na ya tsaya. Aka dan danna gurin news nan, kamar zai kai ka cikin wani Telegram nasu ne. So in ya kai ka, in ka gara ma ka tsaya, in ka gara ma kai back ka dawo. Ko Twitter ne ma, sai kai claiming ɗin kayanka. In kai claiming, za ku kalli sai yanzu na samu guda biyu. So yana da wahalan samu, shi ma mining ne da yake da scarcity. Ok, sai Blum. Blum yana da kyau, mutane ku buga Blum sosai, kar a yi wasa. Blum yawa. So kamar da kuke gani, kamar mining ɗin Blum, shi ma Blum yanzu idan ni malalaci ne, zaka kalla a balance ɗina. Definitely kar mutum ya dinga ɗaukan cewa wai masu referral wasu suke samun kuɗi a mining. A'a, yanzu akwai mining ɗin da ba masu referral bane kaɗai suke samu. Misali yanzu Blum, ka kalli ba referral ɗina bane bani wannan, ƙoƙari na ne. Kana kallon balance ɗina dai ka riga ka san nayi game, na buga game kafin na same shi. Sannan ka taɓa farming ɗin ya ci gaba da yi bayan ka yi claiming. So ka taɓa farming. So wannan katuka bakwai ɗin, an jima na samu lokaci duk zan zo in buga su. So definitely ka riga ka san dai cewa wannan balance ɗin ba iya referral bane suka bani shi, duk da cewa na da referral ɗin, kuma kusan kowa yana da referral ɗin Blum, tunda iya mutum 10 ne. Idan muka zo za ku kalli gaba ɗaya ga abin da ma referral ɗin suka tara mu. So zan yi claiming ɗin shi. So shi yasa nake ce muku gaskiya, ko da ma muna da referral, amma mun fa gaskiya ba yaban kai ba, mu jajirtattu ne a wannan space ɗin. Dan ma inda na tara kuma nake yi su kullum, wallahi ba kowa ne zai iya yin su ba. Ba kowa zaka kalle su a wayansa kuma yana iya yin su, yana attention nasu ba. So shi yasa ni na ga muku kawai in zaka jajirce, ka jajirce. Kada mutum ya samu kuɗi a mining ka zo kana kallon wai a banza ya samu. Wallahi sai ka jajirce.
So definitely space ɗin ba na rago bane. Masu ganin a zaune ake samun kuɗin, gaskiya ku shigo da su, su zo su samu a zaunen su masu gani. So mining na gaba shine mining na Tapbase. Tapbase shi ma bani da update. Okay, Tapbase kamar na ga muna da update akan shi. So kamar yadda kuke gani, gashi na shigo, shi ma tapping za ka yi. So akwai gurin boosting shi ma. So ga gurin referral wanda za ka yi referring na wani. Okay, so idan ka zo za ka copy link ɗinka and then ga gurin boosting shi ma. So idan muka zo gurin boosting ɗin shi, za ku su sun ɗan yi wani tsari, ga irin gun da label ɗinka yake. So idan ku duba, za ku kalli "This coin you earn will help you increase your account." So idan balance ɗinka ya ƙaru, za ga level ɗinka yana ƙaruwa. Da mai 5,000 da mai 500, za ka kalli a level ɗinsu da sauransu. So idan muka je misali, so ina ne back ɗin nashi? So kamar yadda kuke gani, ga my level 43. So nan gurin "Your level helps determine your account score. There ways you can increase your level are outlined below. Tap to earn, invite friend, boost card, task, publish NFT" da sauransu da inda za ka yi abin ɗin balance ɗinka. Ok, so idan muka zo misali game nan gurin, gashi nan akwai abin inda suka ce multi tap ɗin nan. So anan sai kana da point 60,000 za su yi maka multiplying ɗin shi. Wannan energy shi ma kun kalli, duk sai kana da point mai yawa zaka zo ka yi abin ɗin shi. So ga gurin da suka ce task. Task nan shine ka zo ka yi joining na Telegram ɗinsu. So idan ka yi joining, za ka karɓi guda 8,000. So already ga sanan task 8,000, 9,000, duka mutum zai iya zuwa ya yi su. Retweeting ne nan zaka je ka yi a daily, za a dinga baka su abu nan guda 1,000. So kamar da kuke gani nan gurin yana da kyau ku zo ku dinga yi. Kusan yanzu wannan gurin shi ma task na ana ake samu. Check airdrop one ɗin nan shi ma ka zo ka yi. So idan ka zo misali, enter your wallet address. So nan gurin yana da kyau fa mining nan musa hankali akan shi sosai. "Airdrop is one over. You can check if you have been approved in airdrop one or not by entering your Ethereum wallet address." Okay, nan Ethereum wallet address ɗinka zaka kawo ka saka. Misali idan kana da Trust Wallet, ka zo ka ɗauki Ethereum wallet address ɗinka ka zo ka saka musu. So yana da kyau gaskiya, da na ɗan jima ma ban yi attention a mining ɗin ba wallahi. So Ethereum wallet address ɗin mu za mu ɗauko, sai mu zo mu ɗauki receiving address ɗin mu. Ka tabbatar kana Trust Wallet in kana mining. So Trust Wallet tana da matuƙar muhimmanci. Sai mu ɗauki wallet address ɗin mu nan, sai mu zo misali mu ɗora musu. Okay, sun ce base ko? So akan base yake, I think. So Ethereum base za mu ɗauka, ba normal Ethereum ba. Okay, so idan muka zo nan gurin, sai mu buɗe Ethereum base na misali. Nan ba mu gani ba, za mu iya searching base a nan gurin. Misali kamar da kuke gani, gashi na Ethereum base ɗin, sai mu buɗe. So idan muka kunna shi, sai mu ɗauki receiving address ɗin shi. Idan muka ɗauka, sai mu ɗauka, sai mu dawo. Idan muka dawo, sai mu shiga nan. So kamar da kuke gani, sai mu saka wallet address ɗin mu anan, sai mu pasting ɗin shi. So idan ka zo pasting za ka yi na wallet address ɗin naka, sai ka yi taɓa check now ɗin nan a gurin. Okay, so shi ma wannan mining ɗin, kamar da nake ga muku, so yana da matuƙar muhimmanci mu buɗe mishi wuta. Even ni kana gaskiya na ɗan yi low akan shi. So amma insha Allah ga gurin NFT shi ma. So zan ɗan ƙara research akan mining ɗin sosai. So ga challenge, sun yi upgrade fa. So za ku kalli da duk ba wa'annan features ɗin, amma ga shi ne sun kawo. Ga nan gurin kuma shi ma inda suka ce, bari mu ga. So nan ma inda za ka yi wani linkin na wallet address ɗinka ne. In ka zo za ka paste ta a nan gurin. In ka paste ta, sai ka taɓa wannan gurin da yake abu nan. So definitely wannan project ɗin yana da kyau. Congratulations, you have received 1000 tap base. So kun kalla a nan gurin za ka zo kana claiming na 1000 ɗin. So wannan project ɗin yana da kyau. Na riga na kawo muku shi tun kwanaki, ni kana ban mayar da hankali ba. So kun ga balance ɗin abin da nake da shi 49,000. And then nan gurin my account abin nan label ne. Misali za ka iya ganin a wani level kake. Ga yana abin da suka ce, "Your account is one of the following types. Is very important what state you are at." So yana da kyau ka san a wani state kake. So kaga yanzu ina wannan state ɗin ne na 40,000 da something. That's mean nan gurin kenan. So nan gurin, that's mean za ku kalli ina nan gurin kenan. So wannan dai yana da kyau kamar yadda na gaya muku, shi ma a dage da mining ɗin shi. And then idan ka dawo nan gurin, tapping ne shi, tapping ake yi.
So kun gan shi nan, tap to earn ne. So yana da kyau in kana da time ka yi shi, in baka da time, so sai ka bar shi ka yi wanda kake da time din yin shi. Okay, so idan muka je mining na gaba shine Dotcoin. Dotcoin su ma sun ce a yi connecting na wallet. Ban sani ba ko kun yi connecting na wallet naku. So idan ba ku yi ba, sai ku kalli wannan bidiyon kamar yadda zan yi connecting nawa, kowa ya kalla. Idan muka zo nan gurin misali, idan muka zo nan gurin boosting, idan muka duba a nan gurin, so nan gurin abu nan play double ɗin nan ne. Kuna zuwa kullum kuna taba shi, za ku kalli balance ku yana mugun increasing. So idan kuma za ku yi connecting na wallet naku, za ku zo da aka saka portfolio nan ne. Idan ka taba, za ka kalli already na yi connecting na wallet dina. So idan baka yi connecting ba, sai ka taba nan gurin, za ka kalli ga gurin disconnecting. So kun ga already na yi connecting na wallet dina already. So kowa ya tabbatar ya yi connecting na wallet din shi, a ci gaba da mining kawai. Shine update da zan ba mu akan shi. Okay, so mining na gaba CSP. So wannan mining din shi ma na ga muku is very important. Duk wanda baya yin shi ya tabbatar yana yin shi. Kun gane ai? So ku tabbatar kuna yin wannan mining din. So ga wani yana katse mun network wallahi, sai sa sometime. So kun kalla, shi ma zaka zo ka ɗan yi tapping ɗin guda 100 nan. In kai tapping ɗin guda 100, sai kai claiming ɗin su. In kai claiming ɗin, sai ka dawo gurin farm ɗinka ka duba farming ne. Za ku kalli ga awanni yana tafiya daga sama, and then kuma gashi ina tapping. So kun ga already yanzu hakan nan har na gama tapping ɗin shi, guda 100 ne kun kalla, sai na claiming ɗin su. So ina yin claiming ɗin su, za ku kalli sai bayan awa 6 zai sake tara min guda 100 ya tsaya. Sai yanzu gurin task, idan baka yi task ɗin shi ba, ka zo ka yi task ɗin shi. Idan kuma ka yi, to ka sani nan guri shine guri na biyu, gurin da ake claiming ɗin coin ɗin. Sai gurin farming, in kai claiming, so wannan ya takura mu wallahi. So idan ka zo kai claiming ɗin shi, kun kalla, sai ka tabbatar ka danna shi ya ci gaba da mine farming din shi. Sai ka zo nan gurin squad, gurin referral ɗinka kenan, zaka samu su ma suna tara maka ruwa, sai kai claiming din shi. So idan kai claiming din shi, kun ka kalli guri uku kenan aka yi claiming. Na farko ka yi tapping a nan gurin, ka yi claiming din shi. Na biyu ka zo gurin farm. Na uku ka zo gurin referral ɗinka. In baka da referral, shi kenan. So yana da kyau, na ga muku shi ma mining nan a dage da yin shi. So idan muka zo cash coin, cash coin kuma already muna tarawa. So muna kallon su har yanzu, muna kallon za su ba mu withdraw zuwa nan da wani lokaci. So lokacin da suka fara suna ba da withdraw, amma sun dakatar da shi, kuma ba na jin za su dakatar da shi kenan. In ma dai ba su bayar ba dai, coin din muna ci gaba da bibiyan su, muna kallon abin da za su zo mana da shi nan gaba. So kun ga already yanzu haka na tafi kusan 400,000. So ko shi kan shi bana barin shi, ina mining din shi domin ina kallon project yana dan future mai kyau. Okay, so idan muka zo next, Yes Coin ɗin nan, Yes Coin din na muku bayani akan shi. So bidiyon yayi tsayi sosai. So amma shi ma ku tabbatar kuna zuwa kuna cin wannan daily. Last week na yi bayani akan shi, wanda bai kalli bidiyon mu na last week bai je kalla. So on chain mu su ma yanzu muna jiran su. So muna ba ku update akan on chain a group. Sai kuma Wave Wallet. So Wave Wallet, kamar da kuke gani, Wave Wallet shi ma har yanzu still muna mining din shi, wanda kamar da kuka sani lokacin da muka fara biyu ake samu. So kun ga yanzu ni mining dina ya tsaya, guda 90 nake samu, saboda kun ga already yau ma na samu kyautar Sui ɗin nan. So kun kalla, yanzu zan claiming guda 90 nawa, zai hau kan balance dina, and then kuma zan je in claiming din Sui dina. Dama na ga muku duk wanda ya ga balance din sa rubutun yayi ja haka, to an bashi kyautar Sui, sai je claiming din shi. Misali yanzu idan muka dawo, kun kalli adadin balance dina dala 4.7 ne a ciki. That's mean ina da Sui guda nawa? Ina da Sui guda biyar, 5.15. Da haka yanzu zan shiga, zan koma in je in claiming din shi. Idan muka taba nan gurin kamar da kuke gani, sai yanzu in taba nan gurin. So idan balance ɗinka ya ja, kana zuwa kana taba, za su nuna maka haka, sai kai confirm. So da kai confirm, za ka yi claiming din wani Sui da suke bayarwa, wani amount na Sui. Wani sa'in yana kaiwa ɗaya, wani sa'in su baka rabi, wani sa'in su baka 0.5. So kun ga already na claim. So inda za mu dawo, za ku kalli balance ya tafi dala 5 da wani abu. Kun ga Sui ɗina tafi 5.8. That's mean yau sun bani 0.8 ne na Sui. So ku dage da mining ɗin nan kamar da na gaya muku, dage dai. Idan kana da kuɗi ma, za ka iya siyan Sui kamar guda biyar ka turo cikin wallet ɗin nan. In ka turo, in ka zo nan gurin, ga da za ka boost mining ɗinka ko da baka da referral. Idan ka zo ka nan gurin ka taɓa, za su nuna maka adadin za su ɗau Sui guda ɗaya. In kai boosting, za su kawo ka level zuwa irin nan haka, zuwa daidai nan. So next na Sui na gaba za su ɗauki guda uku, na gaba za su ɗauki guda biyar. So kusan dala 10 na sa a nan gurin ma da kuke kallo na yi boosting ɗin mining ɗina, duk da ina da referral ɗin. So shi yasa idan muna abu muna jajircewa, muna sa kuɗi mu muna da kyakkyawan zaton za mu samu alkhairi. So shi yasa muna ga mutane sai mu kalli wanda suka ɗau action sun yi. Yanzu bari ku kalli downline ɗina, amma daga cikin su wanda suka iya sa gas fee suka yi mining ɗin ba su da yawa. Ku kalla.
Mutanen da suke downline ɗina mutum 269, amma idan ka duba masu balance ɗin, duk masu ɗaɗɗaya na wanda suka taɓa claiming na free guda ɗaya nan ne. Duk sauran na za ku kalli ba su da shi. So ba su sa kuɗi sun yi ba, just 1,500. Yanzu kama abin ya dawo 1,400 ma da wani abu. So saboda kasuwan ta ɗan sauka. So duk wa'annan za kun ga har account ɗina biyu, wannan account ɗin ma na sa mishi Sui, ba na ma claiming ɗin shi, amma dai ina da account biyu. Ku duba wannan bawan Allah, 580 da wani abu da yake da shi. So na riga na sha jan kunnen mutane su saka ko dala ɗaɗɗaya na su mining ɗin Sui, amma wai wani sai ka ji ya ce wai bai samu kuɗi ba ko sisi ya ɗau kuɗi ya sa. So ba su san cewa fafutukar haka ake tafiya ba. Wani guri zaka ga ka sa kuɗin ma baka samu ba, wani guri kuma za ka kalli baka sa kuɗin ba amma mutane sun je sun sa kuma sun samu. So muna shi yawan gaya wa mutane abubuwan duk lalime ne. Lalle mutum ya jajirce kawai. In dai kana jajircewa zaka samu wata ran, zaka samu abin da zai faranta maka rayuwa. Ya duba yanzu duk yawan mutanen za ku kalli ɗaɗɗaya ne suka iya sa dala ɗayan nan suna mining ɗin, amma yau da za a zo a ce yau Wafi Wallet ya bada kuɗi, zaka ga suna cewa kuma na buɗe fa, wane ya ce mu sa wane, amma za ka kalli sai dai ga irin su ne suna bada labari. So dama mafi yawa dama abu masu samu ba su da yawa cikin abu, masu rabo kaɗan ne. So shi yasa sometimes nake encouraging, in dai ka fi ƙarfin abu kawai ka yi shi. Saboda haka wallahi ni yanzu na ga muku kuɗin da na saka a nan. So kun ga ko iya nan gurin ya ci min kusan Sui guda 12 ko sama da haka. So bayan gurare, sauran gurare, misali irin nan gurin, idan ka taɓa nan gurin za ka kalli lokacin da suka fara Sui guda 57 ake sawa, yanzu suka sa guda 30 da abu nan, duk da cewa abun ma ya ended yanzu. Ni ma ban yi participating ba, amma dai ina kallon su suna yi. So nan gurin ma akwai wani abu da ake claiming a nan gurin. Ku tabbatar idan ba ku claiming ba, ku zo ku yi claiming din shi, okay? Dan kuma ga gurin da za ku ɗauki referral link ɗinku ku tura ma wasu. Misali idan kana so ka gayyato wani, za ka iya copy referral link ɗinka sai ka tura mishi, okay? So ina ƙara gargaɗin ku, wannan ga wannan mission ɗin. Mission ɗin nan kamar gurin task ɗin su ne. Ku tabbatar kun zo kun yi shi. Idan kuka yi nan gurin battle ɗin nan, so shi ma wani game ne da ake playing. So game ɗin nan ban tsaya na yi shi ba har yanzu, ban fahimce shi sosai ba saboda ban da time na yin shi, saboda mind ɗina yana gudu yadda nake so. So ban mayar da hankali da yin shi ba. So kun kalli yanzu Sui ɗin nan dai, wannan Sui ɗin gaba ɗaya a kyauta na tara shi. So kwanaki na cire Sui guda uku a ciki, yanzu ma ga Sui na kai kusan na dala 5. So definitely ni kan ba abin da zan ce a Wafi Wallet sai dai alhamdulillah. Duk kuɗin da na sa, yan dala 13 da na sa, zan iya cewa sun fito. So TapSwap shi ma update din ma kan shi kawai a ci gaba da mining, sannan a tabbatar an yi connecting na wallet din mutum. Mutum ya tabbatar ya connecting na wallet din shi, kun gane ai. So wannan shi. So idan muka zo nan gurin, shine mining namu na ƙarshe, Momo AI. Na kawo muku Momo AI tun kafin azumi, tun kafin azumi, tun muna yin Notcoin muke yin Momo AI. So amma da yawa ba su yi ba. Shi ma kamar yadda kuka ga Wafi Wallet, sai an sa mishi gas fee ake mining din shi. Kuma Solana zaka siya na dala 1 kai mining din shi. Solana zaka siya na dala 1 kafin ka ci gaba da mining din shi, kana claiming din shi. Su wayannan da ake sawa gas fee, ku kula, project ne da already an riga an ɗora application ɗin akan blockchain, kuma kun san blockchain baka saka transaction ba tare da gas fee ba. So shi yasa dole ne sai ka sa musu gas fee, ba a masu mining ɗin kake sawa ba. Ka sani cewa wannan gas fee yake tafiya akan masu blockchain ɗin, don saboda idan ka sa dala 1 sai ka ɗau watanni kana mining da ita, kaga kenan ba su kake ba gas fee kuma dama kaɗan kaɗan ake cira. Ok, so idan muka duba wannan kan kowa ya san yadda ake yin shi. Wanda bai sani ba dai bari nuna muku downline ɗina. Mutane sun yi rijistan shi, ku kalla, amma da yawa daga ciki wanda suka sa kuɗi suka yi mining nan ba su da yawa. So amma gaskiya na kalli an yi ƙoƙari. Za ku kalli kusan top 10 nan duk sun tafi kusan level 50. Kaga duk wanda ya je level 50 a Momo AI, gaskiya ya sa kuɗi ya yi mining nan, kuma kila ma yana da downline. Kun kalla masu level 40 ma kace kace ga su nan. So muna kyautata zaton Momo AI zai ba mu alkhairi sosai da sosai. A ci gaba da mining din shi idan ba a yi. Sannan kuma ina ƙara faɗa, duk wanda ba sa cikin group namu su zo su yi searching na wannan group namu na matasan crypto. Akwai mutanen da suke cikin discussion group namu amma ba sa cikin wannan group din namu. Wannan group namu na discussion gashi wannan, da yawan mutane suna ciki, amma kuma za ka samu mun kalla suna ta joining, suna shiga, amma ba sa cikin. Yanzu ka kalli mutanen da suke cikin nan, mutum 3,700 da wani abu, amma ba sa cikin abin Telegram channel. Shi kuma amfanin shigowa channel nan, duk update da admin yake sawa iya su zaka kalla a tare a gurin. Kaga yanzu misali a yau ɗin kana son daily combo na MemeFi na jiya, in ka zo kawai scroll zaka a hankali zaka kalla abunka ba tare da chat din mutane ya daga maka shi ba. Ka gani, dukkan update din admin ne zaka kalla a gurin nan. Shine muhimmancin channel din. A maimakon ka je cikin group din can ka ce zaka lalumi wani abu da aka sa jiya, mutane sun yi chat, sai baka wahalar samu. Amma idan kana cikin channel nan, komai na admin da yake sawa zaka kalle shi. So shi yasa nake ta yawan baku shawara.
Idan kun zo kun yi searching na Matasan Crypto, idan wannan ya fito channel ɗin, ku tabbatar kuna joining ɗin shi, saboda anan za ku samu sauƙin abu. Za ka kalli yanzu some tari sai kalli mutane sun shigo group suna ta tambayan ina daily combo na jiya. So idan a cikin group nan kace zaka nemi daily combo na jiya, zai baka wahala saboda chat ɗin mutane. Kuma gurin kun kalle shi dama an yi shi dan discussion ne, wanda yake da tambaya ya zo ya yi, wanda yake da neman ƙarin haske ya zo a masa. So kun gani, so kaga kenan inda zaka tara update ɗinka shine channel ɗin. So dole ka tabbatar kana cikin wayannan channel ɗin. Sannan kuma wayannan su ne link ɗin mafi yawa mining da na muku bidiyo akan nan nasu duka, ga nan link ɗin su. Misali yanzu a ce yau kai joining, idan ka ɗan yi scrolling zaka kalli link ɗin nasu, ga su nan. Misali idan muka yi scrolling muka zo, za ku kalli, za mu zo kan link ɗin su da na ajiye su. Mafi yawa ma ina repeating ɗin sake ajiye su. So yanzu zan sake ajiye, kun kalle su, mun kalli da kan Not AI, Pass X, Pixabas, duk gasu nan. Duk mining da na yi update ɗin maka su akan a cikin bidiyo nan, duk gasu nan, ga link ɗin su nan. Kawai zaka iya zuwa wanda baka yi a ciki ka zaɓa ka fara. Ok, sannan kuma duk na nuna yadda ake yin su. So kun kalla, so yana da kyau ku zo ku fara. Allah ya samu dace, Allah shi ya mana gaba.